'Yan uwa musulmai, mutuna abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya masahabbai bayan sahabbai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama na ya mana wa'azi, waton wa'azi da ya kai makura wanda sai da ido ya zub da hawaye, watan zakata suka girgiza, suka ce faka annaha mau'izatun muwaddi, ya Rasulullah, kaman wa'azi da kake na mai bankwana. Ma'ana wa'azin mai bankwana shine irin wa'azin da mutum in ka masa yana ga wata ilba za ku sake faruwa haɗuwa ba, ko kuma wa'azi ne da ake so ka riƙe shi ka ci gaba da amfani da shi a koda wani lokaci. Sai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka mana wasiya. Manzon Allah wasiyar da yayi ce alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata, ma'ana sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na biyu, ku riƙe sunnan kalifofina da za su zo shiryayyu bayana. Wannan kaɗai yake nuna mana manzon Allah kamar yayi ishara da kalifofi da za su faru a bayansa. Sai ya ce sunnata da sunnan kalifofina, to ku riƙe shi, ku sa turame, ku kama ku riƙe kamar yadda kuke tauna kashi ko rake. Sai ya ce amma ina hana ku kada ku ƙirƙiro sabbin abubuwa. Ya ce domin duk sabon abu da za a ƙirƙiro a dangana da addini sunansa bid'a, to bid'a kuma sunanta ɓata, ɓata kuma sunanta wutar jahannama. Dan haka ƴan uwa musulmai, mu tsaya akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sunnan khulafa'ur rashidin. Kada mu ƙirƙiro abun da yake baya cikin addini mu ce za mu yi don mu samu lada da sunan addini. Ranan tashin alkiyama, wa ba da lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibu.